Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne daga ginin babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci buɗe taron shekara-shekara da wannan babbar kotu ta shari'ar musulunci kan shirya ma alƙalan shari'ar musulunci da ke faɗin wannan jiha, wani ɓangare na ƙoƙarin ƙara kimtsa su fuskantar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata. A taron na bana dai, gwamnan kuma ya shaidi rantsar da sabbin alƙalai 15 da gwamnatinsa ta ba da damar a ɗauka a ƙoƙarin da ake na cike giɓin waɗannan alƙalai da ake fama da ƙarancinsu a wannan jiha ta Zamfara. Ga yadda wannan biki ya kaya.
Zan yi aiki na da kuma gabatar da ayyukana da gaskiya, iyakacin zarafina.
Sabbin alƙalan kotunan shari'ar musulunci a jihar Zamfara su 15 kenan yayin da suke shan rantsuwar kama aiki. Wannan dai ya zo daidai lokacin da ake bikin buɗe taron horaswa na shekara-shekara ga alƙalan kotunan shari'ar musulunci da ke wannan jiha, inda kuma gwamna Dauda Lawal ya jagoranci buɗewa a wannan shekara. Gwamnan ya jaddada aniyar gwamnatinsa ta baiwa ɓangaren shari'a 'yancin cin gashin kai don samun sauke nauyin da ke kan alƙalan yadda ya kamata.
Zan amfani da wannan dama na ƙara ma Allah godiya bisa ga irin gudunmuwan da muke samu na harkokin tafiyar da gwamnati daga ɓangaren shari'a. Yau an rantsar da alƙalai guda 15, wanda kuma an yi haka ne don ganin irin matsalolin da ake samu a kotunanmu. Na wani lokaci za a ga cewa shari'a wanda ya kamata a yi ta akan lokaci maybe wata ɗaya ko ma sati 2, sai ga ya ɗauki shekaru ba a yi ba saboda ba ma'aikata. Wannan shine ga tunanina lokacin da Grand Kadi ya mun magana, na ce ya kamata lalle a ɗauki ma'aikata don a inganta shari'a. To, yau an rantsar da ku kuma Allah ya ɗora muku nauyi na yin shari'a, na yin adalci ga al'umma. Kamar yadda kullum nake faɗi, yau a duniya ku ne masu shari'a, to ku tuna kuma Allah zai muku shari'a. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku tabbatar kun yi shi akan gaskiya tsakaninku da Allah. Ina son tabbatar muku, wai wani cin cewa tsoro wani zai maka wani abu, wallahi billahi in kana gaskiyar ka babu wani mahalukin duniya da ya sai maka wani abu. Ba wani ko in dai ka riƙe gaskiya, wallahi babu mahaluki a duniya da zai iya maka wani abu. Ina ƙara gaya maka. Na yi alkawari har ga Allah cewa ba zan taɓa shiga cikin shari'a ku ba, ko a dan a zalunci wani, ko dan a ci zarafin wani, ko da makamantansu.
Kun yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Wallahi duk wanda bai yi ba, to ya jira hukuncin Ubangiji. Yau a Najeriya, duk matsalolin da muke fama da su, abu biyu ne za a yi, kuma wallahi aka yi su zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin da muke fama da su, na cin hanci, na rashin tsaro, na komi da ake. Na farko, idan za a tsaya tsakani da Allah a duba alƙalai, a duba rayuwarsu gaba ɗaya, a duba aikinsu, a ga ya za a inganta aikinsu yadda babu wani wanda zai zo ya ce bari ya ɗan sa wani abu ya ba su ya ja ra'ayinsu. Ya zamanto suna da albashi mai kyau, suna da makwanci mai kyau, suna da inda za su yi shari'an nan mai kyau, su kula da iyalansu cikin kwanciyar hankali, su tsara dokoki wanda komin girmanka, komin ƙanƙantanka, ka san cewa idan ka keta haƙƙin wani za a hukunta ka. In muka yi haka a Najeriya yau, to abu ɗaya ne zai rage, shi ne sai mu koma gefen 'yan sanda. Don in su sun yanke hukunci, su kuma su suke zartar da wannan. Yau idan za a zauna a duba 'yan sanda baki ɗaya, ka duba albashinsu, ka duba condition na service ɗinsu, ka ba su duk abin da ya kamata, wallahi ba za su anshi cin hanci ba, kuma za su hukunta ka ko kai waye. Kullum muna magana Turai, komi nasu yana tafiya daidai, komi a kan ƙa'ida. Me yasa? Saboda sun riƙe gaskiya. Mu imanin namu a baki ne, mu ta ƙarya, mu ta kabbara ta ƙarya, amma zuciyar ba shi ne. Yau ka je Ingila, kana ɗan Najeriya, kana shiga Ingila, duk wani tunaninka ya canza, ka zama mai bin doka, duk girmanka, ko kai waye. Saboda ka san idan ka karya doka za a hukunta ka. Kuma sai zama tuma an fi tsanani wajen doka irin kana babban mutum a ce ka zo ka karya doka. Saboda kai ne ya kamata jama'a su duba su ga irin halayenka, me kake, ya kake tafiya da al'umma. Saboda nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Saboda ka za ka yi tunanin kafin ka yi wani abun asha, don abun kunya ne a gare ka, ka kai wani matsayi amma ce yau kai ne kake karya doka. Yau ba mu da shi a wannan ƙasar. Yau idan ina gwamna sai in taka kowa yadda nake so, don ni ne gwamna. Lokaci ne Allah ya bani ɗan kaɗan. Yau in ka duba gwamnoni nawa aka yi, suna ina? Babu su. Sun dawo mun zauna kamar mu da ku. So ba wani abu ne wanda zai shiga kanka kana tunanin wai kai ka fi kowa. Wallahi ba ka fi kowa ba. Nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Inda ka san nauyin, wallahi ko an ba za ka ce ba ka so. Ko haƙƙin maƙwabtaka. Yau in ka je Turai, yau idan ina so in yi zanen suna a gidana, wallahi sai na gaya ma maƙwabcina ɗaya, biyu, uku na gefen dama, na gaya ma ɗaya, biyu, uku na al'umma. Dan na san zan takura musu. Ƙila wata mutane ko wani zai zo ya oda ko wani zai wani abu. Ai ba musulmai ba ne ba. Duk abin da musulunci ya shimfiɗa, wallahi shi suke. Imani ne kawai da ba su da shi. Shi yasa kuma sai Allah yana taimakon su. Har yanzu mun kasa mu gane. Mu koma ma Allah mu yi abin da ya kamata. Saboda haka yau ɗin nan in ana neman gyara, to ku alƙalai ku za ku yi gyara a Najeriya, ku za ku shiga gaba.
Kamar yadda na faɗa, a jihata zan yi duk abin da zan yi da abin da Allah ya hore mun in tabbatar da cewa duk wani haƙƙin ku na ba ku. To ku kuma sai ku kare haƙƙin al'umma, ku yi abin da ya kamata, ku yi tsakani da Allah, duk abin da za ku yi shi akan gaskiya.
Alƙalin alƙalai na jihar Zamfara, Alhaji Dahiru Muhammad Gusau, ya ce taron na shekara-shekara na da manufar ƙara kimtsa alƙalan fuskantar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, wanda ya ƙaga halitta, kuma saboda rahamar shi ga bayi ya aiko musu manzanni don su ciyar da su akan hanya madaidaiciya, su shiryar da su akan hanya madaidaiciya ta shari'a Musulunci. A inda muka dace muka shiga cikin al'ummar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa da manzanni, wanda Allah ya aiko da ingantatta kuma mafificin shari'a don shiryar da mu madaidaiciya wadda ke cike da alkhairai da raya zukata da daidaita hankula. A cikin Alƙur'ani, Suratul Jasiya, aya ta 18, Allah Madaukakin Sarki ya ce: "Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a allazina la ya'lamun." Sannan muka sanya ka ya Muhammadu akan shari'a, wato hanya ta al'amarin addinin Musulunci. Saboda haka ka bi ta, kada ka bi son zukatan waɗanda ba sani ba. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayen shi da sahabban shi da dukkan masu koyi da su har zuwa ranar tashin kiyama. Wurin bin wannan tsari na shari'a Musulunci wanda babu irin shi a doron ƙasa, shari'a da ya zama wajibi gare mu, mu musulmi, mu yi aiki da ita, mu kare ta, mu zama masu kishinta, kada mu kyamace ta, matuƙar dai muna son mu kyakkyawan ƙarshe na mu shiga aljanna. A cikin Suratul Nisa'i, aya ta 65, Allah Madaukakin Sarki ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammadu, ba za su zama masu imani ba har sai sun sanya ka mai hukunci game da abin da ya faru tsakaninsu. Sannan ba za su samu wani kunci a cikin zukatansu ba game da abin da ka hukunta. Kuma sallama su miƙa wuya ga ita shari'a Musulunci gaba ɗayanta, sallamawa ta gaskiya. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu riƙo da shari'a Musulunci, da aiki da ita, da kariya gare ta, da son ta cikin zukatanmu, da miƙa wuya gaba ɗaya gare ta har iyakar rayuwa. Bayan haka, muna matuƙar farin ciki da taron mu a wannan rana don halartar wannan bita ta kwana 4 wanda muka shirya ma alƙalanmu kowace shekara. Na yanzu insha Allah shekara ta shidda kenan muna wannan semina. Farko shugabanmu wanda ya gabata shi ya fara yi, ya shekara ɗaya, sannan shekara 5 annan ina yi kuma insha Allah. Kuma insha Allah an miƙe kenan, za mu ci gaba da sanar da karantar da alƙalanmu kowace shekara insha Allah. Domin shi wannan aiki da Allah ya kaddare mu na yin hukunci ga al'umma, wajibi ne mu koye shi, mu iya shi, don mu tsira ran tashin kiyama. Ina jawo hankalin alƙalai su mai da hankali su kula sosai ga abin da za a karantar da su, don zai taimaka musu ta hanyar ƙara musu ilimi ga abin da ba sani ba, kuma zai tunatar da su ga abin da suka riga suka sani. Wannan bita mun kasa ta kashi biyu. Na farko, kwana 2 za a karantar da alƙalan Upper da Higher Shari'a Court waɗanda ke cikin aiki halin yanzu. Kwana 2 kuma za mu karantar da sabbin alƙalanmu wanda mai girma gwamna ya ba mu dama muka ɗauka. Bayan musu jarabawa, an kuma tantance su kuma membobin JSC, kuma an rantsar da su a yanzu don su san makamar aiki da za su yi na hukunci tsakanin al'umma idan mun tura su kotun da za su yi aiki a cikinsu. Ina ƙara jawo hankalin dukkan alƙalai da cewa wannan littafai da za a ba su, wanda suka ƙunshi duk kasidodin da za a gabatar, ya zama jagora gare ku a wurin tafiyar da shari'u a kotunan. Kada a ƙara wannan bita a kai littafin a aje su, littafan a aje su ba tare da ana nazarin su ba, domin shari'a Musulunci shari'a ce mai faɗi kuma mai girman gaske, domin abu ce ta fito daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka har alƙali ya fara aikin shi na alƙalanci ya ƙare, ba zai samu cikakken sani na wannan shari'a ba, don Allah ɗaya santa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka alƙalai sai a kiyaye kuma a yi ƙoƙari. Akwai wasu a irin wannan taro ina faɗin wannan magana don godiya ga Allah. Ina yaban alƙalanmu da irin ƙoƙarinsu na ganin sun tsayar da adalci ga abokan jayayya a gabansu. Kuma ina bugun gaba da cewa alƙalanmu malamai ne, masana shari'a ne kuma dagaggi wurin tsayar da gaskiya ga al'umma. Mutum baya sanin haka sai ya tafi wasu jihohi ya ga yadda alƙalansu ke yin shari'a a kotunansu. Muna godiya ga Allah akan haka, musamman game da wannan abun alherin da ya samu ga al'ummar Zamfara yanzu, Inda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi namijin ƙoƙari na biyan kuɗaɗen ajiye aiki ga ɗimbin ma'aikatan Zamfara waɗanda aka daɗe ba a biya su ba, kuma tura kuɗaɗen waɗanda suka riga suka rasu a kotunan shari'a Musulunci don raba ga magadansu. Alƙalai suna nan suna ƙoƙari wurin raba waɗannan kuɗaɗe ga magada ba tare da samun tsaiko ko wata matsala ba. Na sanya kwamiti ƙaƙƙarfa don ganin an yi wannan aiki akan ƙa'ida tare da bin ƙa'idodin dokoki na tsara ma alƙalai, wanda a cikin shi mun ƙayyade ma kowace shari'a lokacin da za a fara ta da kuma ƙare ta, littafin da muka kira Practice Directions on Effective Disposal of Cases 2021. Ni da abokan aiki na muna samun rahoto akan cewa alƙalai suna raba magada waɗannan kuɗaɗe a cikin kwana 2 daga lokacin da pension suka kai musu waɗannan kuɗi, kamar yadda kashi na 6 ƙaramin kashi na 3 na wannan kundi ya tanada. Muna godiya ga Allah.
Ɗaya daga cikin alƙalan babbar kotun jihar Zamfara, Mai Shari'a Bello Shinkafi, ya dai ba da shawara ga sabbin alƙalan.
Wani sai shugaba na mai girma ga alƙali ya ce duk da yadda za ku kula da yi da Hausa. Alƙalanci is a very serious business. Shawara ta ga sabbin alƙalan da aka rantsar yanzu. Wani malami ya taɓa gaya, duk wanda ya ci haram a duniya zunubi ne, amma in alƙali ya ci haram ya kafirta kuma ya zama kahiri, musamman ya gaskata cewa haram ɗin nan da yake ci halaliya ce. So ina imploring, abin da ya sa muka kawo, ba alfahari ba, abin da ya sa muka kawo nan inda muke, saboda gwargwadon hali mun haɗa kuɗi. Ko ba ka son Bello Shinkafi ba ka cewa yana cin hanci. So don Allah, don Annabi, ina advising ɗinku ku haɗa kuɗin ku. Gwargwadon hali mai girma gwamna ya improving, ya yi enhancing salary structure naku. In Allah ya yarda, in mutum ya bi a hankali, abin da ake bashi zai ishe shi. Allowances ɗinku suna zuwa kan kari. Mu yanzu ba mu biyan mai girma gwamna ko sisi. Last week ya biya mu sauran haƙoƙin da wata gwamnati ba ta biya mu ba. Muna godiya, Allah ya saka mu da alheri.
Ana sa ran tura sabbin alƙalan su 15 zuwa kotunan da za su gudanar da aiki a sassa daban-daban na jihar nan bayan kammala wannan bita.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To fatar mu Allah yi wa waɗannan sabbin alƙalai da ma waɗanda suka isko jagoranci su sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. To daga ginin babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar Musulunci da ke nan Gusau, shirin Daga Fadar Gwamnati zai leƙa a sabon ginin, wato jami'an gidauniyar nan ta tallafa ma sha'anin tsaro ta jihar Zamfara da aka fi sani da suna Security Trust Fund a Turance, inda a wannan makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da ginin sakatariyar wannan gidauniya, wadda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar, inda gwamna ya jinjina musu bisa hunƙoronsu na ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansu, tare da jaddada musu aniyar gwamnatinsa na ba su dukkanin haɗin kai da goyon bayan da ya wajaba don tabbatar da ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Buɗe sakatariyar jami'an gidauniyar tallafawa sha'anin tsaro ta jihar Zamfara da Gwamna Dauda Lawal ya yi abu ne da ke alamta kankamar ayyukan gidauniyar gadan-gadan. Shugaban hukumar gudanarwar gidauniyar kuma tsohon babban baturen 'yan sanda na ƙasa Muhammad Dahiru Abubakar, tare da rakiyar wakiliya a wannan hukuma Hajiya Lubna Muhammad Gusau da sauran wasu jami'ai, shi dai ne ya zagaya da gwamnan shi da mataimakinsa da sauran wasu ƙusoshin gwamnatin jihar Zamfara a sassa daban-daban na wannan ofishi.
It is not as good as your office, but I said to Sarauniya and my board members that after the governor's office, our office should be the second.
Ofishin ya dai ƙunshi muhimman sassa daban-daban da ke da alaƙa da wannan aiki, an kuma samar da kyakkyawan yanayi na gudanar da ayyuka da karɓar bayanan ko ta kwana ga game da sha'anin tsaro a cikinsa. Shugaban hukumar gudanarwar gidauniyar, IGP Muhammad Dahiru Abubakar Murabus, ya sake baiwa gwamnan da ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara tabbacin yin iyayensu wajen sauke wannan nauyi. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya bayyana gamsuwa da wannan katafaren ofishi da ya ce yana ƙara nuna kimtsin jami'an wurin gudanar da ayyukansu ta hanyar sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata, ya nanata aniyar gwamnatinsa ta ba su dukkanin haɗin kan da ya kamata don cimma muradi. Gwamnan ya buƙaci hukumar da ta ba da muhimmanci ga wayar da kai da kuma saita ƙwaƙwalen musamman matasa na su gujewa kowane irin nau'in ƙabilanci da ɓangaranci, su yi aiki tare domin ciyar da jiha da al'umma gaba. Ya kuma yi kira ga musamman jihohin Arewa maso Yamma da su dibi yiwuwar kafa irin wannan gidauniya a jihohinsu daban-daban domin a gudu tare a tsira tare. Ana dai sa ran ƙaddamar da wannan gidauniya ta tallafawa sha'anin tsaro a jihar Zamfara nan gaba kaɗan.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
Muna fatar wannan tsari ya zama sanadiyar kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara. Allah ya yi musu jagoranci. To, a irin wannan yanayi ne ita ma gwamnatin jihar Sokoto a ƙarshen wannan mako ta ƙaddamar da nata zarata da za su tallafa wa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na murƙushe matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar ta Sokoto, wanda hakan ya daidai da abin da tun farko jihohin Katsina da Zamfara suka yi ta wannan ɓangaren, inda Gwamna Dauda Lawal yana cikin jerin gwanon musamman gwamnoni na yankin Arewa da suka halarci wannan muhimmin taro. Wannan taro dai ya ƙara jaddada irin haɗin kai da yanzu haka ke akwai tsakanin gwamnonin Arewa ba tare da la'akari da bambance-bambancen siyasar da ke tsakaninsu ba, a fafutukar da suke na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da wannan yanki ya daɗe yana fama da ita, musamman ma yankin Arewa maso Yamma, inda jawaban da aka gudanar a wajen wannan biki suna ƙara jaddada hakan. Kasancewar shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma kuma gwamnan jihar Katsina, Dikko Umar Raɗɗa, shi ma a jawabinsa ya ƙara tabbatar da aniyarsu na ci gaba da yin aiki tare ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba don ganin bayan wannan matsala ta tsaro. To, muna fatar Allah ya tabbatar da hakan. To, bari mu karkare shirin da liƙawa garin Mada, inda a makon da ya shige ne wani mummunan al'amari ya faru mai sosa rai matuƙa a garin na Mada ta ƙaramar kwamitin Gusau, inda wasu ɓata gari suka yi wa limamin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Mada, kuma shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen ƙaramar kwamitin Gusau, Malam Liman Abubakar Hassan Mada, yankan rago. Wannan al'amari dai ya yi matuƙar taɓa zukatan al'ummar musulmi na ciki da wajen ƙasar nan. Kasancewar al'amari ya faru lokacin da Gwamna Dauda Lawal baya nan, dawo sarki da waya ya kai jiki a wannan gari na Mada, inda ya ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da ma ɗaukacin al'ummar wannan gari bisa wannan al'amari, tare da ba da tabbacin cewar gwamnati za ta yi iyayenta wajen bankaɗo waɗanda suka aikata wannan aika-aika da kuma ɗaukar matakin shari'a a kansu. To, fatar mu Allah ya ji kan marigayi Liman Abubakar.
A kan maganar tsaro, wallahi ba gudu ba ja da baya, kuma har ga Allah, Allah ya san da gaske muke. Wannan abu ne wanda duk wanda yake da imani zai taɓa rayuwar shi. Duk mai imani. Saboda haka, a bisa ga abin da ya faru, na yi magana da kwamishinan 'yan sanda wanda yana tare da mu yanzu haka. Na yi magana da shi shugaba na DSS masu fararen kaya akan cewa duk abin da za su yi su tabbatar da cewa an bincika kuma an kamo waɗanda suka yi wannan laifin. Kuma wallahi billahi, duk wanda yake da hannu, wallahi sai mun hukunta shi. Mun yi alkawari akan cewa duk abin da za mu yi wa al'umma kan gaskiya za mu yi shi ba cikin zalunci ba, kuma wallahi akan shi muke. Duk wanda ya yi ba daidai ba, wallahi za mu hukunta shi. Sai dai in ba mu san shi ba, ko kuma in ba a kama shi ba, wannan wani hukunci ne daga Ubangiji. Saboda haka ina ƙara ba mu haƙuri baki ɗaya da wannan rashi da aka yi. Mutum bai wuce lokacin shi, kuma komai akwai sanadiyya.
Saboda haka sai mu ƙara imani ga Ubangiji. Duk wanda ya yi imani, to mun san sakamako. Abu ne mara daɗi rasa malam, amma Allah ya fi mu sanin dalilin da ya wannan abu. Saboda haka yadda muke da imanin nan, mu ƙara imani, mu ƙara addu'a, mu malam addu'a. Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka mutane a ƙara haƙuri, a yi ta haƙuri. Kuma ina amfani da wannan dama a cikin wannan masallaci na ƙara roƙo ga al'umma kan cewa mu tashi da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Akwai dalilin da Allah ya sa mu cikin wannan abu, shi ne zai yaye mana wannan musibu da muke fama da shi. Ba yau ba ne, amma in muka koma gare shi, wallahi abu ne mai sauƙi, kamar an yi ruwa an ɗauke. Lokacin azumi na zuwa, wata ne mai tsarki wanda Allah yana tausaya ma bayinsa. Saboda haka mu yi amfani da wannan lokaci da za mu shiga da mu tashi dare da rana muna addu'a da fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan musibu da muke fama da su a wannan jiha kuma Najeriya baki ɗaya. In muka yi haka, wallahi na yi imani Allah zai yaye mana duk waɗannan matsaloli da muke fama da shi. Saboda haka ina ƙara ba mu haƙuri baki ɗaya. Za mu ci gaba da bincike mu tabbatar da cewa an kama waɗannan mutane da suka yi wannan ta'asa, insha Allah. Saboda haka muna godiya, kuma gwamnati shirye take a kowane lokaci ta yi abin da ya kamata. Kamar yadda na ce, wallahi ba za mu zalunci kowa ba. Kowa za mu yi mashi adalci har ga Allah. Sai in kuskure ne, wannan kuma muna roƙon Allah, Allah ya kare mu, ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Ya nuna cewa gwamna da kanshi ya zo, duk da yana cikin yanayi na ayyuka, baya ma ƙasar. So muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Kuma ina tabbatar mai girma gwamna da cewa mutanen ƙasar Mada mutane ne masu bin doka da oda. Muna faɗa cewa ga irin darajar Liman Abubakar Hassan Mada da ɗaukaka ce da mabiya ne, ce irin wannan abu ya faru, kamar yadda kamar mai Hizba ya magana, mutuwa ɗaya ce, amma hanyoyinta daban-daban. Irin hanyar da malam ya bar duniya ba ta da tana da tunzurawa, amma saboda kasancewar mu masu jin tsoron Allah da bin dokar Allah sannan da bin dokar ƙasa, babu wanda ya yi tari ko tuntuɓe tun sanda abin ya faru kawowa yanzu. So muna tabbatar da girma gwamna cewa mu masu bin doka da oda ne, kuma muna da yaƙini kamar yadda mai girma gwamna ya tabbatar mana yanzu cewa za a bi kadin abun nan. Duk wanda ke da hannu za a gano shi, za a bincike, za a tabbatar mai da gaskiya da adalci bisa ga abin da ya yi.
To fatar mu Allah ya ji kan marigayi Liman Abubakar Hassan Mada, ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan aika-aika, a tabbatar da an ɗauki hukuncin da doka ta tanada a kansu. Duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.